Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan Al'afaf Media, barkanki da shan ruwa. A yau muna 6 ga watan Ramadan. Yana daga cikin manyan ibadu da bawa zai samu kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki da su, ƙoƙarin kiyaye ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki da sanin ƙimarsu da darajarsu a cikin rayuwarsa. Kuma mutum yakan gane falalan ni'ima ne gwargwadon yadda wani lokaci ya buƙaci zuwa gare ta aka hana shi ko kuma ya gagara riskarta. Dubi yadda zuciyarki take kwaɗaituwa zuwa ga abin da yake na ci da sha a lokacin da kike cikin yinin azumi. Dubi irin farin cikin da kike samun kanki lokacin da kika zo buɗe baki. Wannan sai ya nuna miki ashe ni'iman nan mai tsada ce, to ki ji tsoron Allah akan wannan ni'ima. Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana a cikin Alƙur'ani mai girma, mu ci mu sha ba tare da almubazzaranci ko israfi ko wuce gona da iri ba. Da haka ‘yar uwa, ki samu darasi a cikin watan Ramadana na ganin girman wannan ni'ima, kuma ki kiyaye ta, ki ji tsoron Allah a game da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.